Jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fitar da wani sabon missile, wato mai suna Fata. Ni na rasa gane wannan Fata, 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 Fata ɗin. Duk wani makami hatsabibi Jamhuriyar Musulunci za ga ya fara da Fata ne, Fata 2, Fata 3, Fata. Yanzu dai gashi nan, dama mun gaya muku a baya, Fata ɗin nan fa ya tafi har illa masha Allah ne. To yau dai ga Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sabon makami wanda ta ce a yanzu ta fitar da shi, kuma wannan makamin zai iya canja yaƙin, zai iya canja yaƙi gabaki ɗaya. Shi kadai idan ta yi amfani da shi zai iya canja yaƙin Middle East gabaki ɗaya. Iya shi kadai ta ce idan za ta yi amfani da shi a yaƙe-yaƙen da take yi, to zai canja ragamar yaƙi, zai canja ragamar yaƙin ne gabaki ɗaya. Wato abu na farko dai, wannan makamin yana ɓacewa. Ɓata da kuka san ɓacewa, zai iya ɓace maka ɓat. Sannan kuma babu wani abin kariya ko kuma wani abin leƙen asiri ko kuma wani abu mai bin diddigin makami a duniyar nan, babu shi wanda zai iya tracking ɗin wannan makamin, babu shi. Sannan kuma yana wani mahaukacin gudu ne wanda a yanzu ba ta yi amfani da shi ba, amma ta ce duk lokacin da ta fara aiki da shi, to zai canja yanayin yaƙin duniya ga baki ɗaya. Zai canja saboda saurinsa. Ka idan an ce masa aljani ma ba za a yi musu ba. Idan aka ce wannan makamin sunansa aljani, ba za a yi musu ba. Kuma cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta fara amfani da shi a yaƙi na gaba, sannan kuma za ta raba wa dukkan yaranta. Dukkan yaranta za ta raba musu su fara amfani da ita, da su fara amfani da shi. Wannan wani irin hatsabibin makami ne mai suna Fata. Sannan ta ce yau ta fitar da shi, sannan ta ce za ta fara aiki da shi, kuma za ta raba wa yaranta. Sannan kuma shi kadai zai iya canja yaƙi ga baki ɗaya. Shi kadai idan ta yi amfani da shi zai iya canja yaƙi ga baki ɗaya. Amma a yanzu ba ta yi aiki da shi ba, sai dai mu jira nan gaba kaɗan, saboda shirin da ake yi shiri ne na a mutu na a buga, wanda Jamhuriyar Musulunci kuma ta fitar da shi, ta ce za ta yi amfani da shi a wannan karan. Sannan ne za mu ga irin aikinsa da kuma irin canza yaƙi da zai yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a Allah. Wato jama'a, Allah da girma yake. A daidai lokacin da Allah ya raba a wasu yaƙe-yaƙe, yaƙe-yaƙe ake ta yi a wasu ɓangarorin, wasu ɓangarorin kuma Allah sai ya tura musu gobara. Gobara ce take ta cin dajika da garuruwa. Wasu kuma sai Allah ya tura musu ambaliyar ruwa. Wasu kuma a yanzu haka Allah ya tura musu girgizan ƙasa. A yanzu haka magana nake muku, Colombia ana nan ana ta girgizan ƙasa. Gidaje ne suke ta rushewa, manya-manyan gidaje ne suke ta rushewa, suke ta rushewa akan mutane, suke ta rushewa a har ma mutane sun ma rasa inda za su je. Yanzu haka ƙasar ta ba da umarni dukkan mutane su fita jeji, a bar cikin gine-gine, a bar cikin gari. Girgizan ƙasa ake yi kawai, sai dai kaga kwalta ta tsage, gidaje kawai suna ta rukutowa ta ko ta ina, wasu ma ba a samu damar ceto su ba. A yau yau din a cikin Colombia abin da Allah ya jarabce su da su kenan. Yanzu idan ka tsaya ka dubi duniyar nan gabaki ɗaya, kowane ɓangare ba inda babu wata masifa da Allah ya aiko. To Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Amma wallahi lamarin nan idan ka tsaya ka duba shi, idan ka tsaya ka duba lamarin nan, ko ba abin da ya cancanta da bawa illa iyaka miƙa al'amuransa ga Allah kawai. Ka yi ƙoƙari ka rabu da Allah. Gashi nan dai abubuwa ne guda uku yanzu a duniyar nan, duk inda ka duba akwai matsala. Duk inda ka duba, wasu kawai gashi area tasu lafiya lafiya, amma kuma Allah sai ya tusa musu yaƙe-yaƙe. Yaƙe-yaƙe ake da wanda suke son zalunci da kuma wanda suke son adalci, wannan ba laifi bane. Su kuma wasu sun ɗauki yaƙe-yaƙen, bayan yaƙe-yaƙen su kuma sun zo sun sa kansu masifu da ƙoƙarin ɗaura kansu lalle ilalla sai sun hana a yi adalci a duniyar nan. Su kuma sai Allah ya jarabce su da gobara. Ko magana ba a yi, kuma tana nan tana ta mamaya a yankunansu, mamaya take tana ta ci, sun ma rasa yadda za su yi. Su kuma wasu sai Allah ya kawo musu ambaliyar ruwa, ambaliya ake yi ta fitar hankali. Wani ɓangare kuma sai Allah ya jarabce su da girgizan ƙasa. Girgizan ƙasa cikin 'yan kwanakin nan, duk inda ka duba ba inda ake zaune lafiya a duniyar nan, babu inda ake zaune lafiya a duniyar nan. Saboda haka ba abin da ya rage wa bawa illa iyaka ya gyara tsakaninsa da Allah kuma ya ci gaba da istighfar. Wato jama'a, da Allah zan turo wani sako a gurin iyayenmu kuma jagororinmu mutum biyun nan, Hamza Almustapha da kuma Madugu Kwankwaso kenan. Wanda idan aka kalli wa'annan mutum biyun yanzu dai a arewacin Najeriya dai ba wanda ake tunanin cewa ko ba ka son su a yanayin mulkin su, a yanayin yadda suke son arewa kuma suke son ci gaban ƙasar su, idan ka ɗauki mutum biyun nan ka tabbatar da cewa mutane ne wanda suke son talaka kuma suke son yankin su kuma suke kishi akan yankin su na arewa kuma suke kishi akan Najeriya. Shine Abba Almustapha da kuma Kwankwaso. To kwanakin baya na yi bidiyo cewa akan cewa a zo a haɗa kai, in fa ba haɗa kai aka yi ba to za a yi babu uwar ba riba. Na yi wannan bidiyon a kwanakin baya kuma na tabbatar da cewa mutane da yawa sun ga wannan bidiyon. To ba ma buƙatar a yi babu uwar babu riba. Ya kamata a san a tsaya a nutsu, A ajiye wasu ɓangarori da kuma wasu abubuwa da yake cikin ran mutum, a zo a haɗu a yi tafiya ƙwaya ɗaya. Idan na ce ina so a tafi a yi tafiya ƙwaya ɗaya, musamman zan yi magana ne akan Hamza Al-Mustapha, yanda wancan karan ya ɗauko zaɓe, aka ɗauko zaɓe wancan tenuwar, wanda sai da abu ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, aka samu rikicin cikin gida, ƙarshe ma ba a ma samu ba, a ma bari ya yi takarar shugaban ƙasa ba. Haka aka zo wannan karan aka ɗauko. Dukkanmu nan 'yan Hamza ne, dukkanmu a lokacin, in dai kana kishin Arewa, kana kishin Najeriya, saboda Hamza Almustapha duk wanda yake jin bayanansa ya san komai, babu duk wani abin da aka binne, ba abin da Hamza Almustapha bai sani ba, babu shi. Duk wani abin da aka binne, ake yaudaran mutane, ake kashe-kashe, ake komi, ɓangaren arziki ne, ɓangaren ta'addanci ne, ɓangaren gyara ne, to shi ga baki ɗaya ya san me mafarinsa kuma ya san saboda me ake yin sa. To yanzu gashi ya fito takara, mutane da yawa suna masa kusan barka kuma suna fatan ya fito. To yanzu gashi nan dab da zaɓen ya kusa yanzu, ga kuma rikicin jam'iyya ta riga ta tashi a cikin gida. Wannan rikicin jam'iyyar da ta tashi a cikin gidan Hamza Almustapha, haka aka yi masa a wancan kara. Haka ana ji ana gani, bawan Allah nan bai mara wani baya ba, sannan ba a ma bashi ya fito takara ba, haka aka haƙura aka yi asarar mabiya ga baki ɗaya. To dan Allah ina kira ga wannan lokacin, yanzu gashi zaɓe ya kusa, daidai da zaɓe ya kusa kawai sai ga rikicin jam'iyya ya fito, an tabbatar da cewa ma shi babu shi a matsayin shugaban ƙasa, an je an sa wani bai rabe can, kuma an zo an canja ciyaman fati, yanzu an tafi kotu yu. Yanzu wannan abin da aka gani, mun san makircin su Tinubu ne, makiya ne, makircin makiya ne, wanda ka yadda da su kake ji da su din, an zo an shiga gindin su, an ba su kuɗi, ƙarshe ma ba ta kai take ba, ba ta kai suke ba, kuma kai ne jigon, kuma kai ne uban tafiya, kai ne jigon, kuma kai ne uban tafiya. To ina buƙata, ina kira ga Hamza Almustapha, ina kira ga kuma mabiyansa, ku yi haƙuri, mun san tafi magana za ta yi muku daɗi, ku yi haƙuri, shawara ce da kuma yadda za a duba yiwuwar haɗin kai. Mun tabbatar da cewa a yanzu wannan rikicin da aka ɗauko, idan ba a yi wasa ba, haka za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, ƙarshe a zo a yi irin na waccan tenuwar baka samu takara ba. To idan ka tabbatar da cewa wa'annan mutanen sun ci amanar ka, ko kuma an siye su saboda kai ɗin kai ne matsalar su, kai ne matsalar su, to me zai hana a zo a haɗu da Madugu da kai, ku tsaya ku zauna ku yi yarjejeniya, duk wani abin da kake buƙata wanda aka tabbatar da cewa za a samu gyara ɓangaren tsaro, duk wani abin da aka tabbatar da cewa tunda ka san tsaron nan kuma a shi ka girma, ka yi hidima, ka yi wa Najeriya bauta, asali har yanzu ba a samu sojan da ya kishi sama da kishin ka ba, ba a samu ba. To a zauna da Madugu da kai, a zo a yi tafiya ƙwaya ɗaya, a baka, a zaɓi wani, a baka ɓangaren tsaro ko ministan tsaro ko kuma dai wani abin da ya tabbatar da cewa ba za a sa ma hannu ba, kuma sannan ba za a hana ka ba, duk abin da ka ga dama za ka aiwatar. A zo a yi tafiyar nan ƙwaya ɗaya. Shi kuma Kwankwaso a bar shi wajen gina matasa da wajen gina arewacin Najeriya da wajen kula da abubuwan arewacin Najeriya da yake tafiya ga baki ɗaya. Wannan shawara ce na kawo, dan ban kawo waɗanda su ba ma kishin arewan suke ba, kishin kan suke yi. Wa'annan mutum biyu mun tabbatar da cewa su ne suke da kishin arewa kuma suke da kishin kansu. Muka tabbatar da cewa yau idan suka haɗa kansu aka samu ƙasar nan aka riƙe ta, na rantse da girman Allah duk wannan ta'addancin da yake damu mu sai an neme shi an rasa. A ce yau ga Madugu, a ce yau ga Hamza Almustapha, wa'annan mutum biyun suna kusa da suna riƙe da arewacin Najeriya ga baki ɗaya. Wallahi na tabbatar da cewa duk wani ta'addanci da ake buƙata da kuma wani ci gaban arewa sai an riga an same shi a arewacin Najeriya, amma Najeriya ga baki ɗaya. Amma wallahi idan aka yi sake aka yi mana irin na bara waccan, irin na waccan tenuwar, wallahi za a zo a yi babu uwar ba ribar, ƙarshe abin ya zo ya tafi, a zo ana wallahi tallahi. Kuma wallahi idan aka sake Tinubu ya wuce wannan zaɓen, ya wuce wannan zaɓen, wallahi ba za a kai tenuwa ta gaba sai an raba na arewacin Najeriya. Ƙarshe za a raba arewacin Najeriya a tashi babu uwar ba riba, tunda an tabbatar dai da wannan ɗin da wancan ɗin, an tabbatar da cewa dai kowanne yana da yaƙini, yana da hujja, yana da yaƙinin da ba za a kai matakin gaba ba sai an raba arewacin Najeriya. Wa'annan gwamnonin da kuke gani duk siyayyu ne, kuɗaɗe ne a gabansu da 'ya'yansu da dukiyoyinsu, ba ta arewan suke ba. To muna kira ga Madugu, muna kira ga Hamza Almustapha ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Idan ya tabbatar waccan ƙurar akwai ƙura, ya dawo a zo a zauna a mara masa baya, ya mara Kwankwaso baya, a zo a yi tafiya ga baki ɗaya, a san yadda za a ceto arewa da kaɗan kaɗan. Tenuwa ta gaba kuma sai a zaɓi wanda za a ba shugaban ƙasa ya ci gaba da wannan ɗinsa. Mu burinmu arewacin Najeriya ta gyaru, burinmu a daina wannan kashe-kashen, burinmu wannan ta'addancin ya ƙare, burinmu a tabbatar da iko da tsaro a arewacin Najeriya. Kuma mun tabbatar da cewa mutum biyun nan idan suka riƙe mana arewacin Najeriya, wallahi sai mun yi mamakin arewacin Najeriya. Dan Allah ku tura mu wannan saƙon kuma ina
Kanal Muhammad Ma'aji ya ce kishin ƙasa ne ba neman mulki ba.
Ya sa ya jagoranci wani shirin kifar da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kanal Ma'aji, wanda ake zargi da jagorantar shirin, ya ce matsin tattalin arziki, rashin kyakkyawan shugabanci da kuma halin da 'yan Najeriya da sojoji ke ciki ne suka jefa shi cikin damuwa, abin da ya sa ya ɗauki matakin. Ya ce yana fama da wahalar kula da 'ya'yansa biyar da ƙaramin albashinsa, lamarin da ya ƙara masa damuwa kan yadda ƙasar ke tafiya. Kanal Ma'aji ya kuma ce yana cikin damuwa kan jin daɗin sojoji, musamman waɗanda suka jikkata a fagen daga. Ya yi zargin cewa wasu daga cikin sojojin da suka jikkata a asibitin sojoji na 44 da ke Kaduna ba sa samun isasshen kulawa. A cewarsa, waɗannan matsaloli ne suka sa ya yi imanin cewa akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin sauya alƙiblar Najeriya. Sai dai ya ce shirin bai kai ga matakin aiwatar da juyin mulki ba lokacin da aka kama shi. Ya ce an fara tattara jami'an soja masu irin wannan ra'ayi, amma ƙungiyar bata kammala samuwa ba, kuma babu wata rana da aka sanya domin aiwatar da shirin. Kanal Ma'aji ya ce ya ɗauki nauyin mafi yawan kuɗin shirin da kansa, yayin da Timipre Sylva ya bayar da kusan naira miliyan 400. Ya musanta cewa akwai hannu ko tallafin ƙasashen waje, sannan ya ce rashin samun ƙarin girma da kuma rashin gamsuwa tsakanin wasu sojoji sun taimaka wajen farfaɗo da shirin. Ya kuma yi kira da a samar da wata hanya da jami'an soja za su iya bayyana damuwarsu ga shugaban hafsan sojan ƙasa ba tare da tsoron fuskantar hukunci ba. Kanal Ma'aji ya buƙaci a inganta albashi, jin daɗi, fansho da ilimin sojoji tare da ƙara yaƙi da cin hanci da rashawa. Daga bisani ya roƙi hukumomi da su yi masa afuwa, yana mai cewa tun bayan kama shi ya sake tunani kan matakin da ya ɗauka. Ya ce shirin bai kasance da nufin wargaza Najeriya ba, illa son ganin ƙasar ta samu ci gaba da wadata. An gano zargin shirin juyin mulkin ne dai a ƙarshen watan Satumban 2025, lamarin da ya jawo soke bikin ranar 'yancin kan Najeriya na ranar 1 ga watan Oktoba da kuma sauye-sauye a shugabancin rundunar sojin ƙasar. Rahoton kenan, Husaini Isa Hadeja, DC Hausa.